Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, sai kuma ƙasar Amerika. Ƙasar Najeriya ta ƙara ƙullawa Nijar wani babban makirci. Sojojin Amerika sun ƙara shigowa cikin ƙasar Najeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a yankin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya, sai kuma Amerika, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika. Dangane da wani babban makirci da ƙasar Najeriya ta shirya wa ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika ƙasar Amerika. A halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa za mu iya cewa ba wani shiri ake tsakanin ƙasar Najeriya ba da kuma ƙasar Nijar ɗin, duk da a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa tamkar ƙasa ɗaya ce, kamata ya a ce a zauna a tattauna domin a ga yadda za a ɓullo wa lamarin ci gaban ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin. Amma a kodayaushe haɗin kai ƙara taɓarɓarewa yake tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. A halin yanzu wani babban makirci da aka bayyana ƙasar Najeriya ɗin ta ƙulla wa Nijar ɗin. Za mu kawo muku wannan cikakkun rahotanni, ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin, ku saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Wannan a shekaran jiya kowa ya ga bidiyon Donald Trump da ya aza da na Obama da matar shi, wanda ya siffanta su da birarra, wanda wannan abun ya ɗau cece kuce a ƙasar Amerika da sauran yanki na Afirka, wanda har yanzu 'yan Najeriya suna bacci suna kwana. Kowa ya gani a kwana-kwanan nan sojawan Nigeria, sojawan Amerika sun sauka ƙasar Najeriya bayan wanga sakin faifan bidiyo da Donald Trump ya yi a saman shafin shi. Kar wani ya ce a'a, wannan ya hauda, wannan ya yi kaza. A'a, shugaban ƙasar Amerika da kanshi ne Donald Trump ya ɗauki wannan bidiyon ya hauda saman shafin shi da shi ke sakin labari na matsayin shi na shugaban ƙasar Amerika, na yana tima Obama mutunci da matar shi. Amma a zahiri ba Obama ne shi ke tima mutunci ba, wanda in kuna bibiyar labaruka abin da suke faruwa saman réseaux sociaux duka ya garwaye, musamman baƙaƙe mazauna ƙasar Amerika da baƙaƙe na Afirka duk suna wannan zancen. Na wanga bidiyon da Donald Trump ya aza bisa ga shafin shi, yana tima duka ilahirin wani baki na Afirka ko kuma na duniya mutunci. To ana nan kuma kwatsam sai mun kaji an ka ce ai Najeriya sun kawo sojawan Amerika a cikin ƙasarsu. To ku Najeriya kun kawo sojawan Amerika Su tsare al'ummarku, ko kuma kun kawo sojawan Amerika su kashe al'ummarku, yadda mun gani dai dama 'yan ta'adda suna kashe al'ummarku na arewacin Najeriya ba tare da kakkautawa ba. Tunda ko shekaran jiya ana kirarin cewa 'yan ta'adda sun kashe fararen fulla waɗanda ba su ji ba su gani ba wajen mutum 165, waɗanda ba su ji ba su gani ba, ƴan ƙauye ne, ƴan gari ne, manoma ne. Waɗannan ƴan ta'addan sun ka zo suka iske duka wannan ƙauyen sun ka shahe shi. To kwatsam kuma kun ka zo kuka ɗauko sojawan ƙasar Amerika, wanda ƙasar Amerika ita kirarinta shine duk inda suka je suna cewa suna so su kawo zaman lafiya wannan yanki. Amma yanzu sakin faifan bidiyon Donald Trump da ya yi na Obama da ya maida shi biri da shi da matar shi, ya kamata a ce duk wani ɗan Afirka ya tashi da kwana. Ya kamata a ce duk wani ɗan Afirka ya gane cewa waɗanga mutanen ba fa masoyanmu ba ne. Musamman a kwanan nan ana zargin cewa ko kuma ana raɗe raɗin cewa Amerika za ta tura mutanenta a cikin AES, Niger, Mali, Burkina, na su je su sasanta a maido hulɗa tsakanin AES da Amerika. To mu sakin wanga faifan bidiyon da Donald Trump ya yi kamar wata hanya ce ya haska muna, kamar ya nuna muna cewa mu baƙaƙe da ke dibin cewa Turawa za su kawo muna ɗaukaka a Afirka, ƙarya ne. Muna yaudarar kanmu ne, muna zaluntar kanmu ne, muna cutar kanmu ne. Yau Donald Trump ya fito ƙarara ya nuna muna baƙaƙen fata kenan mu ba mutane ba ne, mu birarra ne. Ga bidiyon dai kuna gani, shi ya saman shafin shi. Bayan ya ga bidiyon ya ɗau cece kuce a yanar gizo, kowa ya fito yana nuna cewa wanga abu da ya yi ya yi bambancin ƙabila, sai fito ya shafe bidiyon saman shafin shi na Twitter, ya yi aza wannan bidiyo kin wanda ake cema X yanzu. Kenan abu ne wanda sai mu ce alhamdulillah, abin da Donald Trump ya yi ya tada 'yan Afirka da kwana. Waɗanda ke shirin su tashi da kwanan za su gane cewa babu wani bature da zai zo ya kama maka a cikin ƙasar ka ya hidda ka talauci ko ya hidda ka yunwa. Babu shi, babu shi, babu shi. Kenan in muna tashi mu da kanmu mu kama ma kanmu, mu da kanmu mu fidda kanmu cikin talaucin da muke fama da shi, mu da kanmu yi ma ƙasa mu aiki, mu fidda munafici, mu tashi da kwana. In ba mu tashi da kwana kuma, da Amerika ne wasu ɗaiɗaiku na mutanenmu za su haɗa kai dan yaƙin da ake yi a cikin Sahel. Kowa ya sani akwai waɗanda Amerika ke haɗa kai da su na su ga sun tarwatsa yankin su. Ai ba kowane mutum ne ba a Amerika za ta zo ta ce a bari in haɗa kai da kai dan ka yaƙi al'umma ka, dan kashe al'umma ka. A'a, su da kansu Turawan sun sani akwai waɗansu ƙabilu waɗanda in Turawan ko duniyan nan za su ba su, su haɗa duniyan nan gaba ɗai su ce sun ba su, ku je ku kashe al'umma, wallahi ba su yarda. Amma ko wasu ƙabilu bai ma kai sai an ba su duniya ba, a'a, abin duniya kalilan kuɗi za a ɗauka a ba su, a ce ku je ku kashe al'umma ku, kuma su je su kashe. Kuma gashi muna ganin suna kashe, gashi nan muna ganin suna yi, gashi nan muna ganin ta'addancin suke Afirka, gashi nan muna ganin zaluncin da suke yi Afirka. Wa ke sa su? Kowa ya sani ƙasashen Turawa ke sa su. Ai Afirka akwai ƙabilu da yawa, misa ba su samu wannan ƙabilu su ce ku je ga kuɗi ko kuma ga wani abu, ku je ku kashe al'umma ku? Sun san sauran ba su yi, kuma sauran suna yadda su yi. Kenan kiran da muke ma 'yan Nijeriya, wanga bidiyo kira ne ga 'yan Nijeriya: ku ne za ku hallaka ƙasar ku da kanku, ku ne za ku hallaka al'ummar ku da kanku, ku ne za ku sa ƙasar ku cikin tashin hankali da kanku. Yau ba mu ga 'yan gwagwarmayar Najeriya ba sun ɗauko wanga bidiyo kin na Donald Trump da ya yi ma Obama ya maida shi biri, kuma cin mutunci ne shi ke ma 'yan baƙaƙen fata na Afirka ko kuma na duniya. Wanga bidiyon cin mutunci ne ake baƙaƙen fata na duniya na danganta Obama da matar shi da yi da biri. Ba wai Obama ne shi ke so ya ci mutunci ba, a'a, Afirka ce yake ci mutunci da al'ummar Afirka gaba ɗaya. Kowa ya gani hawan mandat Donald Trump na farko, lokacin da ya hau saman mulki na farko, hawan shi na farko 2016 ina ga ko 2017 in ba manta ba. Me ya fito ya faɗi? Cewa shi Afirka bai ɗauke ta kwata-kwata continent ba ta mutane, bai ɗauke ta kamar Afirka, bai ɗauke su ƙasashe ne na mutane ba. Haka ya fito ya faɗi, ya ce Afirka bai sa su cikin lissafi. Ya ce Afirka ɗaukar da yawan Afirka ƙasa ce wadda za a kwashi shara ta Amerika ko shara ta Turai a je a zubda a cikin Afirka. Haka ya ɗauki Afirka ce. Akwai bidiyon shi, akwai maganganukan da ya na cin mutunci da Afirka. To sai kwatsam kuma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake ganin waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da lamarin wannan abin da yake faruwa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya ba sa son abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, domin wasu da yawa suna kira ga shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya akan a zauna domin a yi sulhu akan al'amuran da za a kawo na ci gaba tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Domin za ka ga cewa mutanen ƙasar Nijar suna shigowa cikin ƙasar Najeriya su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Haka zalika su ma mutanen Najeriya suna shiga cikin ƙasar Nijar ɗin domin su yi rayuwa, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan haka. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kai ma na san cewa za ta iya yiwuwa kana da burin a yi sulhu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya, ba don komai ba illa a ƙara samun haɗin kai da kuma samun ci gaba dangane da lamarin ƙasashen nan namu gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara? Kai ma kana goyon bayan cewa a haɗe tsakanin Nijar da kuma ƙasar Najeriya ko kuma ba ka goyon baya? Domin wasu da yawa a halin yanzu suna goyon baya dangane da wannan lamari, wasu kuma da yawa ba sa goyon baya. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.